Wa rahmatullah. Malam, ka sanar? To, shi wannan mai bayani na farko, ko in ce ba tambaya ba ne, bayani ne da faɗakarwa. Ya ce da Allah suna baran a samu wata rana a shiga mana cikin asibiti a faɗakar da 'yan uwa waɗanda suke kai ziyara zuwa asibiti ladubban zama asibiti da kuma ladubban kai ziyara asibiti. Na'am, a asibitin ya kamata a sanar da haka ko a koyar, sannan kuma da kamata ya a shirya lakcoci masu kyau a asibiti kamar yadda na teaching hospital na menene sunan ƙungiyar ma, Asma ne ko waye ne, Isma, suna gayyata lakcoci masu kama da irin wannan, yanda likitoci su ma ana yi musu bayanin yadda ya kamata su yi ta'amuli da mara lafiya, sannan kuma sauran jama'a yadda su kuwa za su yi ziyara da yadda za su zauna da mara lafiya. Amma irin wannan ya kamata a koyar da mutane tun kafin a gida, kafin su je asibiti. Fadakarwarsa yana da kyawu. In aka yi arranging, insha Allah rabbana wata za a yi ƙoƙari a samu aje a fadakar da waɗanda suke asibiti. Allah ya samu dace. Shi kuma wannan shi ma faɗakarwa ne, ya ce da Allah a ja hankalin masu kai ziyara zuwa ga asibiti. Za ga sau da tari mutane sun kai ziyara zuwa asibiti, kowa idan ya tashi zai sai lemo ayaba, lemo ayaba, sai a tara. Waɗansu ma wayanda suke zaune a wajen a rarraba musu. Kuma za a wayi gari wata ran ana neman 1,000 za a sai sirinji ko wani abu ko wata allura da za a yi wa mara lafiyan. Su waɗannan ƙarfinsu ya gaji, masu reno, masu kula da mara lafiyan babu, amma an tara musu ayaba, an tara musu katan ɗin lemo ko katan ɗin Maltina. Malamin shi ce da Allah ana jan hankali, inda zai yiwu in aka je aka ga yadda yanayinsa yake, a ɗauki farin kuɗi a bayar. In suna buƙatar lemon su je su siya, in suna buƙatar wani abu su je su siya. Wannan shawara ce kuma observation ne mai kyau. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi kuma ya ce ni ne idan na ji wani ya yi rashin lafiya, sai ni ma an kama zazzaɓi saboda tsabar tausayi. Ko idan ya je gaida mara lafiya a asibiti, shi ma sai ya kama zazzaɓi don saboda tsabar tausayi. To kuma ya ce sai ya tsaya nan, bai ce yaya ya je asibiti ko kar ya je ba, bai yi tambayar ba, kawai shi dai bayani ne ya bamu. To watakila wannan zazzaɓin naka tausayi ne ya sanya. To Allah ya kara maka tausayi kan tausayi, Allah ya baka kocin lafiya. Wannan ma alama ce da take nuna na mutumin kirki ne, wanda in ya ga dan uwansa zai tasirantu da abin da yake tattare da dan uwansa. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya baka ƙarfin gwiwa, kuma wannan kai ya hana ka kai ziyara zuwa asibiti ko gaida mara lafiya. Kai ƙoƙari ka je, kuma ka rinka roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya yi maka kai ma. Allah ya sa mu dace. Shi wannan shi ma ya ce a cikin hadisi mai namba 898, hadisi da muka karanta, akwai inda manzon Allah ya ce udul marida wa at'imul ja'i'a wa fukkul ani, ku yantar da ko ku kawo, ku warwaro ko ku kubuto da al'ani al'asir, wanda yake ribatacce wajen yaƙi a hannun abokan adawa. Sai ce wanda aka yi kidnapping nashi aka riƙe shi, shi ma ya shiga ciki, zai shiga ciki. Saboda me? Ya shiga cikin yan adawa, yana cikin haɗari, za a iya kashe shi. In saboda haka yana da kyau in akwai dama a bayar da wani abu a yan toshi. Allah ya samu dace. Shi kuma wannan yake cewa yanzu mun karanta a cikin hadisi, hadisin gulam, ka ce manzon Allah ya je ya gaira mara lafiya ba Yahude, kuma bayan yaron da ya musulunta sai ya ce alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar. Ya ce ka ce gulam, watakila gulam ɗin yana nufin ya balaga ne ko bai balaga ba. Idan an ce gulam ba shi yake nuna bai balaga ba, ta iya yiwa ya kai munzulin balaga. Ina ji an gane ko? Saboda haka mafi iskal, in kuma akwai wani ƙarin bayani, darasinmu na gaba za mu ƙara bayani akan nan, wallahu alam. Shi kuma wannan yake cewa yana neman addu'a ta musamman a wajen 'yan uwa. Allah ya jarabce shi ya rasa aikinsa yau shekara 1 da wata 4, kuma yana da iyali, ga kuma rashin lafiya da ke tattare da shi. Sannan kuma ya ce yana baran addu'a ta musamman daga wajen 'yan uwa, in ma zai yi a yi tawassuli da wannan karatu, Allah ya yi masa abin da yake ciki, kuma Allah ya sare masa wannan aiki mai albarka. Saboda haka 'yan uwa mu sa cikin addu'a ko muna tawassuli da wannan karatu, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana masa aiki mai albarka. Allah ya yaye masa cututtukan da ke damunsa, ba ma shi kaɗai ba, da dukkan wanda baya da aiki, da dukkan wanda yake da matsala. To Allah ya yassare musu, Allah ya buɗa musu, Allah ya yaye musu abin da suke ciki. Allah ya sa kuma kafara ce gare su, kuma Allah ya sa wannan jaraba da Allah ya jarabce su ci jarabawa. Malamai suna cewa wai ba jarabawa ce wahala ba, cin jarabawar shine wahala. To Allah ya ba shi ikon cin jarabawa mu da shi gaba ke da. Shi kuma wannan yana cewa ya halatta mutum ya siya albasa buhu ɗaya ko buhu biyu ya aje, idan ya yi tsada ya siyar? Eh, baya daga cikin abinci, yana daga cikin abubuwan da ake zirga-zirga na kasuwanci da yau da kullum. In ka saya ka aje shi ba a lissafa ce daga cikin idkhar. Don saboda haka za ka iya siyansa, za ka iya aje shi lokacin da ya ɗan ƙara kuɗi ka siyar, amma dai kar ka gallazawa al'umma. Allah ya sa mu dace. Abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka da kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Muna tawassuli da wannan karatu mai albarka, ƴan uwan musulmi da ba sa lafiya a gida ko a asibiti, ya Allah ka ba su koshin lafiya. Sannan muna tawassuli da wannan karatu namu mai albarka, ƴan uwanmu waɗanda ba su da aiki, ya Allah ka ba su aiki. Ƴan uwanmu waɗanda jarinsu ya kare, ya Allah ka ɗora musu jari. Waɗanda kuma suna da matsaloli, ya Allah ka yaye musu wannan matsalolin. Muna tawassuli da wannan karatu namu, ƴan kasuwa mu Allah ka sa albarka cikin kasuwancinsu. Waɗanda suka sanya al'amura muhimmai na kasuwanci a gaba, ya Allah ka sa albarka cikinsa. Ya Allah, dukkan wani tsautsayi da kuskure da ke ciki, ya Allah ka kare su. Sannan muna tawassuli da wannan karatu, Allah ya sa albarka ga ma'aikatanmu, Allah ya sa albarka cikin aikinsu, Allah ya ɗaukake su, Allah ya ɗaukaki darajansu, Allah ya ba su cin nasara wajen aiki. Wanda suka rubuta jaraba na promotion, Allah ya ɗaga su. Wanda suka rubuta jaraba na promotion, Allah ya ɗaga su a duk inda suke. Sannan 'yan makaranta, Allah ya sa albarka cikin jarabawarsu. Masu neman admission, ya Allah ka ba su admission mai albarka. Wayanda kuma suke cikin aikin, ya Allah ka sa albarka cikin aikin nasu. Wayanda suke neman aure, ya Allah ka ba su mata masu albarka. 'Yan matanmu kuma, ya Allah ka ba su mazaje masu albarka. Wayanda suke neman haihuwa, ya Allah ka ba su haihuwa mai albarka. Ƙasar mu da muke cikinta, ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Tuta ta lafiya da take kaɗawa, ya Allah ka tabbatar da ita. Ya Allah ka tabbatar da wannan tuta. Ya Allah, dukkan wanda zai kawo tarnaki wajen rashin zaman lafiya, ya Allah ka kawar da shi. In ko mai gyaruwa ne, ya Allah ka gyara shi. Ya Allah ka sanya tausayin mu cikin zuciyar shugabanninmu. Ya Allah ka ba mu ikon yi wa shugabanninmu da'a. Ya Allah, malamanmu ka nuna musu gaskiya, ka ba su ikon karantar da mu gaskiya. Ka nuna musu kuskure, ka ba su ikon karantar da mu kuskuren da kuma kauce mata. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.